Da ƙarshe dai Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya aika wa shugaban ƙasar Isra'ila zazzafan saƙo dangane da abin da ya shafi al'amura da suke aiwatarwa a yankin zirin Gaza, dangane da kisa da rusa gidaje, wanda yau ya ɗauke mu har zuwa wata 8 da yin wannan lamari, kamar yadda aka yi ta ƙoƙarin ya za a tsagaita wuta dangane da wannan lamari. Za mu iya cewa dangane da tsagaita wuta, aski ya fara zuwa gaban goshi, amma dai a cikin jawaban Yarima ya yi maganan cewa lokaci ya yi da ya kamata shugaban ƙasa Netanyahu na Isra'ila ya daina aiwatar da wannan kisan gilla, wanda ya taka dokoki da dama da dokokin yaƙi da ya bi ta kai, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sha kiraye-kiraye dangane ya dakatar da irin wannan lamura, wanda ya kunna uwar shegu dangane da haka. Sannan Yariman ya ƙara da kiran cewa ya kamata a haɗu gaba ɗaya domin tabbatar wa Falasɗinawa da yankinsu, domin yankinsu ne kuma ƙasarsu ce ta haihuwa, a inda ƙasar Isra'ila ta zo ta yi babake dai dangane da wannan lamari, a inda Yariman ya yi magana ya ce ko shakka babu ya zama dole a tabbatar wa Falasɗinawa da yankinsu da kuma ayyana babban birnin Kudus a matsayin babban birni na ƙasar Falasɗinu, wanda wannan lamari shine aka yi ta faman kace na ce dangane da afkon wannan lamari, a inda ƙasar Amerika da ire-irenta da ƙawayenta suke ƙoƙarin tabbatarwa ƙasar Isra'ila da cewa Kudus ita ce babban birnin ta Isra'ila, wanda aka ɗau shekaru ana planning ɗin haka. Shin wannan jawabin na Yarima zai iya wanke shi daga fuskokin mutane dangane da cewa ya yi watsi da 'yan uwansa Larabawa da suke ƙasar Falastinu dangane da rashin ɗaukan kwakwaran mataki, musamman ma irin matakin da ƙasar Iran take ɗauka? A'a, da dama mutane suna ganin cewa wannan lamari siyasa ne, kuma ƙasar Saudiya tana taka tsantsan kuma ta ɗan saka siyasa da dabarbaru cikin lamarin, ba kuma ba ne aka iya fitowa a yi shi hoha, sakamakon yadda duniya ta ci gaba da makirci da kuma yadda aka sanya wa ƙasar wato a Saudiya ido, domin idon da aka sa wa ƙasar Saudiya ba a sa wa sauran ƙasashe ba, saboda tunanin yadda ita ce cibiyar addinin Musulunci. Don haka ko ba ta yi magana ba ma, kowa ya san ya cancanta ta yi magana dangane da abin da ya shafi halin da Falasɗina suka samu kansu a ciki, duk da kasantuwar cewa ba komai ba ne ake iya bayyana shi a fili, amma mutane da dama sun faɗi cewa ƙoƙarin da Saudiya take dangane da samarwa Falasɗina 'yanci, Allah ne kaɗai zai iya shaidawa, domin kuwa ba komai ba ne sai ta bayyana wa al'umma a fili. Mutane da dama sun sha shukar Saudiya dangane da yin watsi da al'amarin Falastinu, a inda ake zargin cewa tana da babban alaƙa da ƙasar ta Isra'ila, a inda take bayyana tana tare da Falastinawa a bayyane, amma a ƙarƙashin ƙasa tana wa Isra'ila biyayya ne da Amerika. Wannan lamari dai ya zamanto abin zargi ne, amma babu tabbacin gaskiya dangane da wannan lamari. Sannan abin da ya shafi tsagaita wuta, a 17 ga watan Yuni ne da ya gabata da ake sa rai, daga 17 ga watan Yuni zuwa yanzu ake sa ran tsagaita wuta a yankin zirin Gaza bisa yaƙin da Isra'ila take yi da 'yan gwagwarmayan Falasɗina. A yau ne dai ake sa ran tsagaita wutan ta fara wato aiki a Gaza. A yau ake sa ran takaitacciyar tsagaita wutar da sojin Isra'ila suka sanar wa wasu wato titunan kudancin birnin Rafa za a fara ta fara aiki. Dakatar da aikin sojan a wasu titunan kudancin Gaza mai nisan kilomita 14 a mashigar wato ainihin Kerem Shalom da yake wato ainihin Tel Sultan. Wani jami'in ya bayyana cewa kwanaki 3 da suka wuce, karar bama-bamai da jirage marasa matuƙa kaɗai sun hana mutane sakat. Batun dai abin da ya shafi dai tsagaita wutan, Firayim Ministan Isra'ila Netanyahu ya soki wannan mataki, amma duk da hakan dai sojin Isra'ila ba su janye wannan sanarwar ba. Za kuma mu shigar da agajin da muka saba shigarwa na gaggawa cikin wannan yanki. A gefe guda kuma, Amurka ta tura wakilanta zuwa ƙasar Lebanon domin daidaita tsakanin Isra'ila da 'yan Hezbollah. A 'yan kwanakin nan dai 'yan gwagwarmayan Lebanon sun mayar da hankali wajen kai hare-hare ƙasar ta Isra'ila, a inda suka yi wa Isra'ila mummunan barna. Isra'ila dai ta kasa mayar da kwakwaran martani zuwa ga 'yan gwagwarmayar Lebanon. Tun da ma dai can ana yada cewa Isra'ila na matuƙar tsoron 'yan gwagwarmayar Lebanon, domin kuwa su suka yi fafata tun a shekarun baya suka kwato wani yanki da ke hannun Isra'ila. A inda yanzu dai ake ganin cewa faɗan da ya fi ƙarfinka mai da shi wasa, wanda ake ganin Amurka ta tura wakilanta don ganin cewa an sasanta Isra'ila da su.
Wanda wannan sasancin muke ganin abu ne mara yiwuwa, domin kasantuwar cewa su 'yan gwagwarmayar Lebanon suna yin wannan yaƙi ne domin tayawa 'yan Falastinawa ƙoƙarin kwatan haƙƙinsu. Shin Isra'ila da Amurka sun yarda su bawa ƙasar Falastina haƙƙinsu ko kuwa? Wanda ake ganin cewa lalle daidaituwan al'amarin zai wahala muddin Isra'ila bata kwashe kayanta ta bar wannan yanki ba. An yi wa Isra'ila mummunan barna a yayin da 'yan gwagwarmayar Falastina ke kai hare-hare, wanda hakan ya yi matukan razana Isra'ila, ya kuma durƙusar da al'amuranta, ya kuma dawo da al'amuranta baya, wanda hakan ya haifar da gobara mai yawan gaske da ya mamaye ƙasar ta Isra'ila sakamakon hare-haren da 'yan gwagwarmayar wato Lebanon suka yi. Wannan lamari kamar yadda ake ganin sa, lamari ne wanda yake da matuƙar sha'ani, yake da matuƙar wahalar shawo kansa, sakamakon yadda ɓangarori da dama dai suka ja daga dangane da kowa yana so a dawo a saki a ra'ayinsa. To wannan lamari dai kamar yadda muke iya ganin sa, lamari ne wanda yake da matuƙar hatsari da kuma ban tsoro. Isra'ila dai ta yi matuƙar gajiya da wannan yaƙi, domin kuwa kullum cikin hasaran sojoji suke da kuma tankunan yaƙi. Wanda dai Isra'ila ta tilastawa kanta ci gaba da wannan yaƙi ne ba don kuma ba sai don kar a ga gajiyawanta, kuma hakan yana iya haifar mata da rini a idon duniya sakamakon yadda ta samu suna da kambamawa wajen keta rini ta fuskan cewa ba ta ɗaukar rini daga kowace irin ƙasa, a inda wa'annan 'yan tsirarin 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka taso suka wato ainihin lakaci hancinsa, wanda har zuwa yau dai sun yi tsammanin cikin sati ɗaya za su iya gamawa da 'yan gwagwarmaya, amma zuwa yanzu dai ana maganan wata 8 ne, har yanzu ba su iya kwato 'yan wato ainihin fursunonin da ke hannun 'yan gwagwarmayan Falastinawa ba. Wanda a gefe guda kuma 'yan gwagwarmayan Falastina sun aika masa da zazzafan sako kan cewa ko shakka babu ba za mu iya ci gaba da mu'amalantar fursunonin da ke hannunmu ba da mu'amala mai kyau, mun riga mun musu na ala kyauta, amma ko shakka babu abin da zai biyo baya ba zai kyau ba, domin kuwa al'amuran da take yi wato Isra'ila take a yankin Rafa yana matuƙar barazana ne ga rayukan wa'innan fursunonin da ke hannun 'yan gwagwarmaya. Idan har Isra'ila bata shiga taitayinta ba, ko shakka babu wannan lamari zai iya juyewa da ita, kuma zai zamanto al'amarin ba zai mata kyau ba. Shin ko da gaske shugaban ƙasar Isra'ila yana da nufin kwato wa'innan fursunonin, ko kuwa yana amfani da fakewa da wa'innan fursunonin da ke hannun 'yan gwagwarmaya ne yana ƙoƙarin rage yawan Falasɗinawa da kuma haifar da tashin tashina a yankin Falasɗinu domin ganin an raunata mafi yawancin mutanen da suke wannan yankin? Amma ko shakka babu fa har yanzu dai babu abin da ya saura cikin abin da Isra'ila take tsammani, domin kuwa duk abin da ta yi tsammani bai zo mata a daidai ba, domin an ga mutanen yankin har yanzu suna nan kafe akan ra'ayinsu na cewa ba za su bar yankinsu ba, kuma sun gwammace su mutu a ƙasarsu ta haihuwa, wanda hakan yake matuƙar barazana ga ƙasar ta Isra'ila wajen ƙoƙarin murƙushe al'ummar Falastinawa da kuma 'yan gwagwarmayan Falastina wanda suke yaƙi da sojojin nasu.